Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci inda za mu kawo maku tattaunawa ta musamman tare da ainihin Honorable Sani Liti Yankwani, tsohon shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, gogaggen ɗan siyasa. Kun dai san shi, wannan fuska ba baƙuwa ba ce ba a gare ku masu bibiyan mu a koda yaushe. Honorable, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, Malam Sani.
Honorable, a daidai wannan lokaci muna taya ka murna gami da farin ciki ganin yadda sauƙi yake samuwa a gare ka.
Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
To masha Allah, dan na ga masu bibiyan mu da dama suna ta yi ma tsoho mai ran ƙarfi addu'a. Amma kuma dai a wannan satin za mu yi batutuwa wanda mafi yawancin masu bibiyan mu a shafuffukan mu sun ɗan yi tsokaci dangane da abubuwan da ake faɗa. Saboda wasu suna ganin cewa kai mutum ne mai fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, kuma abubuwan da suka damu al'umma. Sai suka ga kuma kaman an ɗan sauka daga abubuwan da ya shafe su kai tsaye, kamar ana bugun tanki a bugi jaki. Abin da masu bibiyan mu suke ta yawan faɗa, wasu suna nuna jin daɗi game da addu'a da ake yi da rashin lafiya da aka samu, wasu kuma sun maido martani dangane da abubuwan da kake faɗa, kaman kana ba da kariya ne daga Tinubu, saɓanin su abin da suke kallo al'umma a matsayinsu na 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya da suka zaɓi shugaba Tinubu, kuma amma ana masu abin da ba sa jin daɗin shi. Kaman suna nuni, dan akwai wanda ma ya nuna cewa su fa sun gaji da Tinubun nan, dan tun da ya hau ake matsa masa 'ya'yan danya a idanu. To dangane da wannan abubuwan ya sanya muka ƙara cewa bari mu ziyarci dattijo mai ran ƙarfi, Allah ya ƙara ma lafiya, ya ƙara mu baki ɗaya. Sannan mu ji menene za ka ce dangane da wa'annan batutuwa da al'umma suke yi na abin da ya dame su kai tsaye kacokam na rashin nuna jin daɗi da abin da shugaba Tinubu yake yi a ƙasar nan, musamman a arewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Allah ka kiyaye harsunan mu, Allah ka sa abin da za mu faɗa mai amfani ne. Allah ka fi ƙarfin shaiɗan a tsakaninmu da al'ummarmu ya Rabbil Alamin. To mutane, kai yaro Sani, kai haƙuri. Abin da ya sa ni ce maka kashin aiko ka suka ka tambaye ni ko kai tunaninka ne wannan magana, ko dan suna magana ka yi.
To ai su masu bibiyan da abin da za mu yi mu muna yi don al'umma ne. Kai ma na san kana yi don al'umma ne, amma sai suke ganin cewa kamar yanzu ka fara sanyawa wani ra'ayi naka na daban.
To
Shi ya sanya na ɗauki na amfani da wannan damar ne duba abubuwan da suke batutuwa. Na ce bari in gabatar da shi gare ka, domin Hausawa sukan ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
A'a, wannan kuma ai daidai ne. A matsayinka na ɗan jarida kai balancing report ɗinka. Wato balance shine ka bugi taiki, ka bugi jaki, ka dawo tsakiya. Wannan daidai ne, Sani. To na gamsu kuma zan amsa maka tambayarka. Abin da ya sa na ce kai yaro ne kai haƙuri. Baka san abin da aka yi a arewa ba, amma su wasunsu masu sa yaran su yi magana. Ai sun san abin da 'yan arewa suka yi ma kansu. Ni dalili kenan kuma a kai nake, kuma ba zan kauce daga nan wurin ba. Bai yiwu ku ja mu ku dinga samu a haɗari.
Kamar yaya?
Yau, ku manyan nan, kowa na nan sannan muka zo muka zaɓi Tinubu, ba Tinubu ba, muka zo muka zaɓi Obasanjo. Me 'yan arewa muka yi ma Obasanjo? Haɗuwa muka yi muka zuga Atiku ya kama faɗa da Obasanjo, ana tafiya ta arziki. Sai da Atiku ya yaƙi Obasanjo, arewa ta yaƙi Obasanjo. Obasanjo ya mai da mana martani ta hanyoyi Na mugunta iri-iri wanda har yanzu ba mu warware a kan shi ba. Har yanzu ba mu warware a kan shi ba. Kuma da mu ne muke jagorancin siyasar Najeriya, siyasar Afirka. Shi ɗan arewa da kake gani, kakanninmu, iyayenmu sun jagoranci ƙasar nan, kuma a duniya ma ana sauraron su, ba a Najeriya. Amma Obasanjo mu muka kawo shi da kanmu. Sannan muka zo muka ce bai isa ba, bai iya ba. Duk da haka Obasanjo bai kasa a gwiwa ba, duk da muguntar da ya mana iri-iri, ya gargaza mana civil service, ya gargaza mana paramilitary ɗin nan. Duk inda ka san muna da wani karsashi sai da Obasanjo ya bi mu ya ruguza. Da muka zo Obasanjo muka haɗa shi faɗa da Atiku, muka haɗa shi faɗa da Arewa. Ya zo ya ɗauki wani sashi daban, ya bugi wani sashi da shi. Ya fifita mutanensa, ya kafa su a wuraren da ya kamata ya kafa su, ya lalata mana al'amura. Allah ya taimake mu, sai Allah ya ba Umaru Musa. Ina so yaro da bai san tarihin nan ba, na kurkusa na gaya mai, ban gaya mai sanda Babangida ke ƙanshin ɗan goma ba, bari in koma maka baya. Kamun yaran nan a haihe su waɗanda ake sa suna zagin mu yanzu.
Su Babangida, su Abacha.
Su Babangida na ƙanshin ɗan goma, ƙasan nan Babangida ya yi mana abin da ya kamata ya yi mana 'yan arewa.
To ana ganin kaman cewa, ban tari hanzarinka ba, ana ganin cewa kaman ainihin abin da arewa take ciki a ƙasan nan kusan su Babangida suka fara asasa shi.
Suka asasa su mai muka asasa mu kanmu, ka tsaya ka ji. Mu azzalumai ne, ba ma faɗin gaskiya. Ina so in gaya maka gaskiya, ba ma faɗin gaskiya. Janar Babangida shi ya ɗora ƙasar nan akan turba ta gaskiya, aka zo aka ƙi shi, aka zage shi, aka wulaƙanta. Ya yi maku jihohi kamar yadda na faɗa a baya, ba maimaita kaina nake ba. Shi tarihi dole idan kana kullum idan za ka karatu sai ka faro daga bismillah. Sannan karatu ya dire. Sai ka yi bismillah.
Sai an yi basin miyara alif lallam haƙuri.
Sai ka yi shi dole. Ƙarya kake ka zo kana magana ƙasar nan baka faɗi su Janar Babangida ba. Kana jin maganar nan? To su Babangida suka zo suka shimfiɗa mana wani abu na gatanci a arewa. Suka yi mana jihohi, suka yi mana ƙananan hukumomi, suka duk wani parastatal da ka sani na gwamnati, kashi 80 cikin 100 'yan arewa Babangida ya ba su. A soja 'yan arewa Babangida ya ba su. Bai kawo ƙabilancin addini a soja ba. Mafi yawancin abokanninsa ma daga kudanci suke. Sojoji Kirista ne ba musulmai ba. Misali nake maka, ya haɗa kan arewa kaf. Aka zo aka sa mai karan tsana wai ba a yarda ya wuce ba, demokradiyya ake so. Kuna da gwarzo irin wannan, ku bari ya gyara muku ƙasa, ku ba shi ajanda, ku ba shi abin da kuke so ya yi ma arewa ku tallafa masa. Muka zo muka zubar da shi. Janar Yar'adua ya zo ya ci zaɓe shi kaɗai daga arewa, ya zo ya kada su Tinubun nan, yaran Yar'adua ne. Tinubu da kake gani yaron Janar Yar'adua ne. A nan na san shi da shi da su Eh, Shehu Musa Yar'adua.
Shehu Musa.
Ƙwarai ko, gari da ka can Shehu Musa ba Umar Musa ba. Gari da ka can Janar Shehu Musa Yar'adua shine uban gidan Tinubu. Da su Sitilaya Ajanaku da su Yomi Edu na muke haɗuwa a wurin taro. Mu haɗu gidan Abiola, a haɗu ina ne, general ne uban kowa a lokacin. Ya zo ya ɗauko general, ya zo ya ci zaɓe primary election, yana ci, yana ci. Aka zo aka haɗu, ai mun san tsofaffin da suka je suka samu Babangida. Ko Babangidan wani dodo ne aka gaya muku ba ma ganin shi ko ba ma magana da shi. Kuka je kuka samu Babangida sai da ya soke zaɓen nan. Ba mu yadda Janar Yar'adua ya hau Mulki ba, ba mu yadda ba ya ci zaɓe ba, mu zai mana kaza, zai mana kaza, zai mana kaza. Babangida ka rufa mana asiri. Sai da Babangida suka zuga shi ya soke zaɓen Yar'adua.